Don a samu sauƙi. Da sai da safen mun san da sai da safe za a fara shirye-shiryen kai mutane Mina, ko da za a kai Mina wasu dare wayayi a zahar da la'asar da magaba da ake so a yi Mina duk ba su samu yi, sai aka ta zama ana ta shawarwari. To wai shari'a ta yadda a fara fita tun tsakar dare, wato rabin dare in ya kama a fita a je Mina? Aka ce i ƙwarai, babu wani abu, babu wani mani'i da ce ba a fita sai ranar ta 8 ga wata saboda maslaha. Don haka sai an ka fara shirin tun wajen ƙarfe 3 na dare, ƙarfe 4 na dare, mata sai ka ji an ce su shirya su fito don a fara kai su masauki, can za su yi sallar asuba yanzu. An gane? Amma abin da an shari'a shine sai rana ta fito a tasar Mina. Amma abin da an maslaha shi kuma yanzu ana da dama a fitar da su da kafin asuba sai su fara fita don su adda rauni. To da safiya ta yi sai a fara kwasan maza ana tafiya da su. Sai kaga ko da ake ainihin kai azhar, kowane Alhaji, musamman in ba mu san na kowa ba mun san na Zamfara, kowane alhajin Zamfara in dai mutum ba cewa yayi shi tashi zai gaban kai ne zai yi ba, in Allah ya so ko da azhar ke an kai kowane mahajjaci Mina an aje shi an gwada mai hima shi. An fahimci wannan? Don haka yanzu in an ce ku hito alhazai da daddare ku mata, za ku ce ai an ce mana ba a yi tasirin 8 ga wata. A'a, ku fita ku bi jagoranci, sai a fita a hita tun da abin nan kafin sahe, sai ku yi sallah asuba a can, sai maza su iske ku daga baya. To yanzu ga su nan za, amma kafin fita kuma wani abu na biyu da ya kamata a yi mulahaza shi shine cewa ana son, kamar yadda can ba mu faɗe shi ba, cewa ana son a tsaftace jiki kafin a je miƙati. To yanzu abin da an miƙati nan gidansu an miƙati, inda aka sauke su nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato aikin haji ana ɗaukar niyyar shi daga inda mutum yake, musamman yana garin Makka, to daga nan zai ɗauka. Wanda an miƙati ce ya ɗauka daga miƙati, ahalin Makka ta bi Makkata, mutanen Makka su ɗauka daga Makka. To yanzu alharman mun je mun bakunci Makka, mun yi kwana ɗaya ko kwana biyu cikinta, mu ma hukuncin 'yan Makka ya kama mu. Inda 'yan Makka za su ɗauki harma daga gidansu, mu ma daga nan gidan za mu ɗauka. Don haka nan masaukin da aka ajiye mu nan ne za mu je mu shiga toilet ɗin gidanmu, mu yi wanka, mu sanya harami, kuma mu yi niyya in mun zo mun zauna cikin mota za a mira da mu. A fahimci wannan? Yawwa, to yanzu mun ɗauka kun yi niyya ko kun yi sa harami, sun zo sun shiga mota za su yi niyya ta aikin haji. Wacce niyya da aka yi ta Zulhulaifa ta umra ce, yanzu kuma niyya ta haji ce. Za mu ji me za su ce.
لبيك اللهم حجة، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Yawa. Na. Na. Eh. Na.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا
Eh. Sun ta sama Mina, garin Mina.
إن الحمد والنعمة
Sun ta sama garin Mina, sai za a yi da zango tsawon yini 5 kwana 4. Duk can za a yi su, an bar gida nan Makka an tare can kuma daɗa. Haka Allah yake so, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani. Ga su sun ta sama Mina, kuma ka amanta kun ji suna cewa labbaik Allahumma hajjan, sai suka fara labbaik Allahumma labbaik, kamar yadda can su ma suna Zulhulaifa suka ce labbaik Allahumma umratan, sai suka biyo da ni labbaik Allahumma labbaik. Kullum kai niyya to ita za ta zo baya wa labbaika. In baka yi ba, mazhabin Malikiya ba ta daga maka ba ta ce sai kayan kan abu. To ko dai mutum ya yi don Allah ko ya don abu, amma dai ruwan ayi don Allah. Eh yawwa, ayi don Allah. To ga su nan sun je Mina, shi kenan an ba kowa hema, mata suna da hemominsu, maza ma na da hemominsu. Ga suna a hema Mina, yanzu ana jiran sun yi sallar azhar, sun yi sallar la'asar. Malam sun sai haƙuri a ce sun yi azhar, sun yi la'asar, sun yi magriba, sun yi isha'i. Amma a sani ita sallar azhar raka'a biyu za su, sallar la'asar raka'a biyu za a yi, magariba raka'a uku, isha'i raka'a biyu, sallar asuba raka'a biyu. Wannan haka ake yi. Hatta mutanen garin Makka in sun je Mina za su yi sallar ƙasar, duk da cewa tsawon tafiya bai kai ƙasar ga mutanen Makka, amma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi lokacin da ya zo Abda ya tashi zai je Mina, haka ya kwashi ɗan garin Makka waɗanda suka yi aikin hajji tare da shi kuma suka yi ƙasar tare da shi a can Mina. Sai dai ko da za a yi ƙasar kuma ba jam'in ta za a yi ba, ba a haɗo azhar da la'asar a nan Mina. Azhar daban, la'asar daban, magariba daban, isha'i daban. Kuma Allah saka ma gwamnatin jihar Zamfara da mafificin alkhairi, wanda wallahi ina faɗa muku wannan ba don ganin shugabanni ba.
Shekara kusan 20 da sun kace ko 15, 16, 17, 18 da mu ake koyi mu Zamfara na ainihin mu muka san mu muka fara a ce za a yi wayarin, sai a za a yi wayarin wani center abin da information center wanda za a dinga sending saƙonni na ainihin alhazai da kuma wani masu wa'azi kowace sallah, sannan da kuma naɗa limamai, a kai limamai su ma mata sallah, a kai limamai su ma maza sallah. Kuma a can wurin ma har yanzu aka yana wannan faɗakarwa ko ta a hemomin su ba ƙyale su an kai ba, za a bi su da faɗakarwa kamar yadda aka yi musu faɗakarwa a gidajensu, kamar yadda aka yi musu faɗakarwa a motoci lokacin zuwa Makka da lokacin koma zuwa Madina, duk da aka sai Allahumma labbaik har zuwa hila Arfa.
لبيك لبيك اللهم لبيك.
Na'am. Eh.
Ina son ka?
Ma
Ok, can waje ko?
والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Na'am. Na'am. Na'am.
لبيك
Sai dai zagayo kawai haka.
An yi so hila Arfa. Kamar da yake an fi so a fara sauka a Namira. Azahar ta yi, suna jiran azahar ta yi, wato a ce rana ta yi zawali, sai su dawo la'asar su haɗa da azahar, sai su haɗe sai su yi.
A kowa na jin zafi cikin Ba sai kana.
Yawwa, to yanzu sai mu kaddara azahar ta yi, la'asar ko har sun gama sallah, to sun hutar da mu. Yanzu sun yi azahar da la'asar a haɗe, raka'a biyu azahar, raka'a biyu la'asar, tare da iqama biyu da kiran sallah guda. Shi kenan. Wai ne ai kima da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a jawo la'asar a yi ta ba lokacin ta ba, saboda a samu faragar lokaci, isasshen lokacin da za a yi ta addu'a, a yi ta zuba addu'a da istighfari.
A aikin hajji malam ba ka fahimta shi sai ka je.
Saboda in aka ce a yi azahar daban a hidan Arfa, inda aka fara addu'a, la'asar na yi kuma a ajiye batun addu'a da istighfari, a koma ban ɗaki ana arwala a sake, sai a kai wajen minti 30, 40, awa guda ba a kimtsa yin sallar la'asar ba.
Ko na an yi practical eh zai taimaka na? A ainihin je za mu yi
To wannan awa guda a wurin manzo sallallahu alaihi wasallam da duk wani musulmin kirki wato abu ne mai tsada an kaki ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam alfarma da darajar Arfa sai ya ce a jawo la'asar a hada da ita don a samu cikakken lokaci.
Kuna amfani da application wani iri ne?
Don a za a yi ta addu'a, a yi ta aika addu'a. Ga sunan suna yi, mai karatun Alkur'ani na yi, mai addu'a na yi, mai istighfari na yi, kowa na yi.
Eh to, ka san system muke yi.
Kuma da aka ce tsayuwa Arfa ba ana nufin sai a yi tsaye kan ba, amma in so samu ne tsayuwar tafi yawa, tsayuwar tafi zama yawa.
Akwai Power Director, akwai KineMaster, akwai Adobe, akwai wani Photoshop.
In ma ka gaji ka zauna, in kin gaji ki zauna. Amma abin damuwa shine ya kamata in faɗakar da uwayenmu mata, sau da yawa sukan je nan hilin Arfa, maimakon an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ne san tsadar hilin, tsadar lokacin, sai ya ce a jawo la'asar a haɗa, wai za a samu isasshen lokaci. Wai sai kaga an canja lokaci da za ka je hemomin mata, ƴan uwa ku haƙuri ba ku ba, amma wasu wanda suka gabata sun yi haka, cewa sai ka iske wato lokacin za a baje ƙwallon abintayya wanda aka samo na karama.
Ok, shi ne wannan ko?
Saboda bisa hanya karama aka ta bayarwa, abinci aka ta bayarwa, tun kana ma ka karɓa sai ka karɓa
Ai ina ganin ma program ɗin.
Okay.
dole, saboda su mutane ne masu son kyautatawa. Sai a kai baka abinci ana jiho muku cikin motoci kulli
Shi malam
Ga ta nan wagga ta ƙaura ce.
kulli na kaza ne, shinkafa ce, apple ne, menene, ayaba ce, a ta shehuwa da lemu. To ko da mutum sai ga ka san halin mu su san banza. Don haka in mun ce ko ni kwasa za mu sai ga an goyo an yi hudana ana tafiya, wata mata ya ciki da shi. To sai an je can sai sannan za a baje. Ana magana Arfa kina ga magana ke ka ce bai taɓa ganin abinci ba jama'a.
Ba normal Facebook ba ne kake using ba?
To sai ka ga abin takaici
Kamar MSP ba a riƙe ne ba da.
Eh, na ga kamar ba normal na ta Chrome ne ka shiga.
lokacin da aka ci ciki ya haye. To ana magana addu'o'i da istighfari da neman gafara da tuba, ita ko tana magana ina tona yake saboda ciki ya haye.
A ba ta ba ta Chrome bane guda.
Dan tsawon lokacin da ya rage mata an kare ta kuma abin da adda zahi in ma an je dole ɗin mutum 15 za ka bi layi, kana nan kana zanzana, wallahi wani sai ya zubo mashi, za a ga wani ya zubo mashi yana jira saboda ciki ya gurɓace.
But this is the most easier way.
Za ka takaita abincin da za a ci, ba laifi ba ne an ba da karama a ansa, amma dai a ci gwargwadon abin da an buƙata a wuce. In an je kuma a ɗan taɓa a ci gaba da ibada. Ga su.
نحمده ونستعينه ونستغفره
Daddy, excuse me.
Sorry.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
Ok, wanga na ɗazu ne.
Na'am.
Hmm?
Na yanzu ne ko?
Na yanzu ne. Ai abin da ya jawabi.
Ko ba ki ya sanyi.
Ok, ƙiri-ƙiri ne kuke yi.
Eh, saboda kowane jawabin shi.
To lokaci na tafiya, wato a taƙaice don haka a yi haƙuri duk yadda al'amari ya zo a bi shi a hankali don a samu cikakken haji mabruri. Ga su nan sun taso wurin jifa, kowa ya tafi tsahon kwali guda bakwai.
Waɗanda ɗaya aka ce su bar wurin da daddare in su samu abin nan, yara ƙanana, tsoffi da kuma Ga su can wurin jifa.
A bashi nan kawai a yi jifa.
To a saurara kafin ku fara jiwa. Za ku ga wurin jifa guda uku ne. Wai ana cewa ƙaramin shedan, shedan da tsakiya da babban shedan, amma wani ba shedan a wurin ba. Amma dai ana ne jamratul aqaba, jamratul wusta da jamratul kubra. To wannan da jamratul wusta da jamratul kubra. To wannan aqaba ne ita ce za ita da za ku karama a farko sai an ka zo tafiya. Da an iso garin Mina wurin jifa ranar sallah kenan. Aikin farko da za a fara yi shine jifa za a fara yi. Ranar 10 ga wata kenan, ina ya kamata mu je da misali. Mun ƙara 9 ga wata a gidan Arfa ko yanzu muna 10 ga wata da safiya ta yi an zo 10 ga wata ko 10 ga wata na aikin farko da za a fara yi wannan ranar bayan aikin
An gama aikin hajji sai ka ji gida kawai ka.
Kuma idan an
Haka Allah ya tsara.
An gama aikin hajji sai ka ji gida kawai ka.
Guda uku ne.
Kawai kayan.
To ba a jifa ƙarami, za a wuce.
Allah ne ya sa Mutane za su laƙe wurin.
A ce kai ba da kai ba. A je ga tsakiya shi ma a waɗa mai ba wasu kace ba da shi ba, ina da ɗan ba ku misali da yawa, shi ba da na tsakiya ba, wancan babban shi za a je a ya sha ruwan duwatsu, amma ba shi ɗan ba ne a wurin. Don masu jiwa da takalmi da masu zagi da masu cewa na duk ba wannan ba ne, babu shi ɗan wurin, amma alamomi ne da aka ce a jifa wurin. To ga su nan sun wuce na farko, sun wuce na biyu, za su je ga na uku wanda ake ce da jawabin aqaba babban, kuma za su je ga tsofaffin guda bakwai. Ko wani dutse za a jefa, Allahu akbar, ana kallon ina dutse ya fada, Allahu akbar. Alhamdulillah, yanzu abin ya zo da sauƙi, da ana yawan mace da wurin. Hukumar Saudiya ta inganta wurin, ta faɗaɗa shi, yanzu babu wannan cunkoso ɗin. Ga su za su fara jifa. Na'am, ana kabbara ana jefawa, ana kabbara ana jefawa. Da mata ku dinga tsayawa tare da jagorori da ƴan uwan da aka ko ayari, kada a wata ta jefa ita kadai. Yawwa, ga suna jefawa. Yawwa, shi babba wanda ake ce aqaba, kuma shi ne aikin farko na ranar sallah da za a yi. Aiki na biyu da za a yi bayan an gama jifa shi ne za mu je a kai. Dama ayyuka guda huɗu ne zuwa biyar muhimmai manya ake yi ranar sallah wanda ake ce ranar 10 ga wata. Nan gida ana nan ana hawan idi na sallar babbar sallah, can kuma ana ta ana jifa, ana suna wannan tsaye na aske bakin gaba, wannan aski na ranar sallah. Sai aka gama aski, malam Sanusi, mu ɗauka sun gama aski. A ranar sallah za su zo, tunda ana gwada mana lokaci, za su dawo su yi ɗawafi. Wanda ɗawafin, sai wani ya ce, "Ah, to an yi ɗawafi ran." Eh, wannan wancan ɗawafi, ɗawafin umra ne. Kan jamra za a jefa.
Da can kunan ba ma yi.
To yanzu yaushe za ka zo a hira da
Yau za a fara da ƙarama, ita ma da tsakonkwani guda bakwai. Ana Allahu bismillahi Allahu akbar. Ana jefa ana Allahu akbar. Allahu akbar yana faɗawa wurin. To nan suna addu'a. Yau ana addu'a wurin wannan ƙarami. Ana addu'a. To an yi addu'a, ku je ga na biyu, ku je ga na biyu. Yawwa, shi ma ana jefawa, ana la'akari da idan dutse ke faɗawa. Kada a yi wani dutse, kada a jefa inda ba na ake so ba. Shi ma ya an gama ana addu'a. Ana addu'a, shi ma wurin karɓar addu'a ne wannan wurin jifan na biyu. Sai na uku na ƙarshe wanda suka jefa jiya ɗin na yau an kawo gare shi, an dawo mashi. Yana ana mai guda bakwai shi ma, ana jifa shi da guda bakwai. Ana Allahu akbar ana jefawa, ana kallon inda dutse ke faɗawa. Amma shi a wurin ba a addu'a. Shi goga ne, ba a yi addu'a, ba addu'a wurin. Ko sai ba a yi ko yau ba a yi. Gobe ma in za a yi 12 ga wata ba a addu'a wurin. In za ka tsaya kai 13 ga wata ba a addu'a wurin.
Ina nace sai ba mu kuɗin mashin ka san shi.
Yanzu an yi na 11, haka rana ta za a
Daga ina yake?
To ban taɓa sani ne ba, ban taɓa ganin.
dawo a sauka nan inda a kwana nan mai inda aka ba mu masauki. To ranar 12 ma haka za a koma a yi.
Ina ga alhazai ke.
Ranar 13 ga wanda ya kai ya ƙara ya tsawaita shi ma zai je. Duk da yake ranar 13 ga wata su mahukuntan ƙasar ba su bari naɗa kayan su suka yi na
In zai ba sai ka ansa mana sai ka bani bai. Ina ga ba ni kaɗai nake ba.
Na gani.
hemomi irin wanda za su naɗa kayan su ne sai da koma wani masallaci da ake cewa Zulfi ta ake taruwa, shi ma ya kusa zama ga wurin jiwa ɗin.
Wannan garin nan empty nake da gani ko 100 bai bani shi.
Sai ku kwana wurin sai ku ainihin jifa ku.
Ni kai na nan data na sai ta ₦1000.
Wuri.